إبراهيم وإسرائيل واجتبينا وممن هدينا إذا واجتبينا.
واجتبينا. إذا تتلي عليهم.
إذا تتلى عليهم آياتنا آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
آيات الرحمن. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah.
بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah subhanahu wataala ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan annabawan da Allah ya ce wa zukur fil kitabi Musa innahu kana siddiqan nabiyya, wa zukur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya, wa zukur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, daga annabawa, wasu siddiqina, da siddiq jirgin ruwa, wa Isra'ila, da Isra'ila, wa min man hadaina, waɗanda muka shiryar da su kuma muka zaɓe su. Iza ta sai da ita baya inganta sai da tsarki. La jarama bada ta'ala bi zikr shara'i'il wudu, ba makawa Allah subhanahu wata'ala ya fara budewa da ambatan sharaɗin alwala. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, idza qumtum ila sala, duk sanda muka tashi za mu yi sallah, wa antum muhdisuna, alhali kuna masu hadasi, faghsilu wujuhakum, Allah ce ku wanke fuskokinku, ku wanke fuskokinku. To jiya kamar yadda muka yi bayani, hannun da za a ebi ruwan a wanke fuska in bai da tsarki, ruwan da aka ebo wurin wanke fuskan, wanke ta aka yi ko bata ta aka yi? Bata ta aka yi. Saboda haka dole sai ka wanke hannunka farko. Idan ka wanke hannunka, wal madmadatu, zaka kuskura bakinka, wal istinshaqu, zaka shaka ruwa, wal istinfaru, zaka fiyace, cewa gasul wajihi, sai ka wanke fuskarka. Bayan ka wanke fuska, wa aydiyakum ila marafiq, sai ku wanke hannayenku zuwa wuyan hannu. Wannan yana nuna mana buƙatuwar komawa zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin ba a addini. Na'am, wa arjulakum wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu.
Shine gyara.
Wamsahu bi ru'usikum, za ku yi shafa a kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sadan za ku wanke kafafuwanku zuwa idan sahu. To waɗannan bayan Allah su ba su suka waɗanda su zalla Qur'ani ne, su ba ruwansu da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk duniya bai yadda da Buhari ba, bai yadda da Muslim ba, kuma yana so ya ga kotun da aka shata za a yi masa shari'a saboda bai yadda da Buhari da Muslim ba. Akwai kotun, akwai shatin ta, za mu je gaban Allah, za ka ga inda za a yi shari'ar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. To da Allah ya ce fagisilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, ba sai Allah ya tsaya ɓata lokacinsa cewa ku wanke hannu, ku kuskura baki ba, ku shaƙa ruwa, ku fyaci. Domin shi ƙur'ani in ka ce zalla da ƙur'anin za ka fassara shi, to kai kanka in ka ƙidaya kusakuran da kake kai ba za su ƙidayi ba. Gidanka ne kai sai fili, kai ka zana filinka misali, ko ka kira architect ya zana maka, aka kira masu gini suka gina maka, aka kammala gida tsab. To lokacin da ka fito daga gidan, sanda za ka koma gidan, Allah ya ce gidan ba naka ba ne, gidan ba naka ba ne. Me Allah ya faɗa? Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, kuma da gidanka a ciki. Domin lokacin da ka fito daga gida, gidan ba naka ba ne, dan baka san me ke aukuwa a cikin gidan ba. Wannan ne dalilin da yasa mai gidanmu, ai kun san mai gidanmu? O ba ku san mai gidanmu ba? Waye mai gidanmu? Annabi Muhammad ya kwadaitar da mu idan kai tafiya, misali Ka tafi Zaria ko ka tafi Kaduna ko ka tafi Abuja ko Sokoto ko ma ina ka tafi, kai kana Damaturu. To Annabi ya kwadaitar da mu, tun kana Potiskum in ta nan zaka biyo, ka kira iyalanka ka gaya musu cewa ga kanan ka iso Potiskum, kana kan hanya. To ko kwarto ta kawo za ta sallame shi kafin ka ƙaraso, domin ƙazantar da ido bai gani ba tsabta ce. Annabi Muhammad in yayi tafiya yayi dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wucewa gidansa, sai ya samu wuri ya yada zango, ya yada zango. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanen gidan. A nan aya Alqur'ani me tace a fara yi? Neman izini. Bayan an nemi izini sannan a yi me? A yi sallama. Mu kuma a ka'idar miya muke yi, me ake farawa? Me muke fara yi? Dan wasu fa neman izinin ma sun yafe wa kansu, ba ma neman izini, da an yi sallama kawai shi kenan. Imamul Farra ya ce a cikin wannan ayar an yi taƙadimu ma haƙuhu ta'khiru, an gabatar da abin da ya kamata a jinkirta shi. To in kace zaka fassara Alqur'ani yanda ya taho ba tare da fassara ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, zaka samu matsala. Fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydikum ila marafiq, ku wanke hannuwanku zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafa a kawunanku, wa arjulakum ila alka'abai, ku wanke kafafunku zuwa idan sawu. Abul Baqa Abdullahi bin Husaini bin Abdullahi al-Ahkari, wanda ya mutu hijira na da shekara 616, ya ce bi ru'usikum ay alba'u za'ida, ita wannan ba'u ƙara ta akai. Ana so idan za ka yi shafa daga matsirar gashinka, wamsahu bi ru'usikum, daga inda gashi ya fara tsiro maka, daga nan za ka fara shafa, sai ka dangana da ina inda gashi ya tsaya, sannan kuma sai ka dawo. Dawo wanda za ka yi inda ruwa bai isa ba a lokacin da ka shafa na farko, wurin dawowa zai taɓa shi. Jama'a, mu bi shari'a mu zauna lafiya. Al-Imam al-Baihaqi Ahmad bin Ali bin al-Husayn bin Musa a cikin littafinsa Sunan al-Kubra, babu qira'atu man qara'a wa arjulakum, ya ce nasban wa amma al-amru raja ila al-ghusl, shi umarnin komawa yake zuwa ga wanka. Al-Imam Ibn Kasir Abu al-Fida Isma'il bin Umar bin Kasir al-Quraishi ad-Damashqi, ya rasu hijira da shekara 774, kala sai ya ce akhbarana Isma'ilu, Isma'ilu ya ba mu labari, inna nasan yaquluna, mutane na cewa inna Jibrila nazala, malaika Jibril ya sauka bi gusulin rijlaini, da wanke kafafu. Faqala sai ya ce nazala Jibrilu bil masah a bil ghusl, eh, malaika Jibril ya sauka da wanke kafafu, wankin ba na wancan wankan ba, wanke kafafun ita karan kanta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum junuba, in kun kasance cikin janaba, fa taharu, ai fagtasilu, ku yi wanka. Wa in kuntum marda aw ala safari, jiya mun faɗa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda janaba ta kama shi ba zai iya yin wanka ba, to yayi alwala, domin akwai mala'ikun da Allah ya ijiye su, waɗannan mala'iku suna escorting ɗin mutum lokacin da yake bacci, babu wani abu mai cutarwa da zai zo ya same shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko matafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya zo min ahadasi a asghar, wato hadasi ya kama shi wanda yake ƙarami, aw lamassumun nisa, ko mutum ya sadu da matarsa, falam yajidu ma'a, bai samu ruwa ba, sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, mutum zai yi taimama ne da ƙasa wacce take mai tsarki. Ma yuridu fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum, za ku yi shafa a fuskokinku. Ita taimama mutum zai haɗa hannayensa haka guda biyu haka, za ka haɗa wannan yatsan da wannan yatsan, ka miƙar da yatsunka, sai ka bugi ƙasa bismillah, ka bugi ƙasa bismillah.
Sanda ka ɗago hannunka za ka kakkaɓe, saboda musulunci bai san abin da zai cutar da kai. To kana gama kakkaɓewa, inda wata tsakuwa za ta faɗi, inda wani abu da hannunka ya ɗauko zai faɗi, kawai za ka wuce zuwa ina? Famsahu bi wujuhikum, za ka yi shafa ina? Fuskarka. Wa aydiyakum ila alka'bayn, za wa aydikum min, da hannayenku daga fusko sai ka dawo ina? Hannayenka. Shikenan ka yi taimama a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah baya nufin ya sa muku wani kunci ko wani tsanani, walakin yuridu li yutahhirakum, abin da kawai Allah yake nufi ya tsarkake mu. Wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma Allah ya cika ni'imarsa akan mu, bil Islami, da wannan addini na musulunci, bi bayani shara'i'i dini, da bayanin shari'a ta addini, la'allakum tashkuruna, tsammanin za mu gode wa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana. Gaba sai Allah ya ci gaba da cewa:
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
To ƴan uwa, kamar yadda muka sani cewa wannan ayyuka da wannan ƙungiya ke gabatarwa takan nemi taimako hannun bayan Allah a taimaka fi sabilillah, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu
سعة من سعته.
Nabi Hassan. Na'am.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda Allah ya kuntata arzikinsa ya ciyar gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sai Allah ya ce: wa zkuru ni'matallahi alaikum bil islam, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku ta musulunci, wa mithaqahu ay ahadihi, da alƙawarin Allah, allazi wasaqakum bi, wanda aka kulla alƙawari tsakanin mu da Allah, adakum alaihi wa huwa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shi da shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Idh qultum, yayin da kuke faɗi, hina dakhaltumul Islama, lokacin da kuka shiga addinin musulunci, bi sighatihi sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun yi da'a, fi kulli ma ta'muruna bihi, cikin dukkan abin da aka umarce mu da shi, wa tanhana wa tanha, kuma aka ne mu, mimma nuhibbu wa nakrahu, cikin abin da muke so da abin da muke kyama. Idh ma'anar islamu al-istislamu, shine miƙa wuya, ay al-inqiyadu li amrillahi, sallamawa, miƙa wuya ga al'amarin Allah, wa nayi da abubuwan da ya hani. Fa huwa wa'adun, wannan alƙawari ne, wa ahadun wa saka kun bihillah, wanda kuka kulla tsakanin ku da Allah. Wa taqullaha fi misaqihi, mu ji tsoron Allah cikin alƙawarin da muka kulla da Allah, an tanquduhu, kan mu warware wa Allah alƙawarinsa. Inna Allaha alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abubuwan da ke cikin kiraza, bima fil qulubi, da duk abin da ke cikin zuciya, kan niyyatu, kamar niyya, wal i'tiqadat, da kuma kudurori, wasairul umur al qalbiyya, da sauran al'amurra na zuciya. Zakarahum misaqul islam, an ambata mana alƙawarin musulunci, huna, a nan wurin, fi amr taharati, a cikin al'amarin tsarki, dalalatun ala anna amrullahi al-khasi, cewa umarnin Allah wanda yake keɓantacce, wal umumi, da wanda yake game, wal jalilu fi nazar was sagir sawa'un. Wa shaddada tahdidu aidan, Allah madaukakin sarki ya ƙara tsananta tabbatarwa ala tarkil imtisali, akan barin dukkan wani umarni, li'anna tsahara asasul islam, domin tsarki tushe ne na addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce da mu: wa zkuru ni'matallahi alaikum, mutum da ni'imomin Allah da ya akan. Wace irin ni'ima ce? Ita ce ni'imar musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aikin da ya fara yi bayan yayi hijira daga Makka zuwa Madina shine daidaituwa tsakanin Ausu da Khazraj. Annabi yayi sulhunta tsakaninsu. Shi yasa a Ali Imran Allah yake cewa: atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wa Zkuru ni'matallahi alaikum.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Na'am.
فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Wa kuntum.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. ذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, mi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada mu rarraba. Wa zkuru ni'matallahi alaikum, mutuna ni'imar Allah da yayi akan mu, idh kuntum a'da'a, lokacin da muka kasance ƴan uwan, wato a'da'an, abokan gaban juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanmu, fa asbatum bi ni'matihi ikhwanan, muka wayi gari da ni'imar Allah ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da mun kasance bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, Allah ya tsamo mu daga wannan wuta. Kazalika yubayyinu Allahu lakum layat, kamar haka ne Allah yake bayyana mana ayoyinsa, wallahu alimun hakim. Allah masani ne kuma shi Allah gwani ne. To a nan da Allah madaukakin sarki ya ƙara ambata mana wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku ne, ita ce ta musulunci. A wani wurin ya ƙara cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya akan ku, idh hamma qaumun, yayin da wasu mutane suka himmatu, ayyabsudu ilaikum aydihum, su shimfida hannayensu akan ku, fa kaffa aydiyakum anhum, Allah ya kame hannayenku akan nasu. Ba su ci nasara akan ku ba, ba su samu rinjaye akan ku ba, ba su samu galaba akan ku ba. To a nan wurin Ibn Ashur ya faɗa cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir, ya ce wal kalamu murtabitun bi maftuta bihi sura. Yace magana tana da alaka ne da abin da Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan surar da shi, faɗin Allah subhanahu wata'ala aufu bil uqudi, ku cika da alƙawurra. Li'anna fi tadhkiri bin ni'mati ta'ridan bil hasa anil wafa, domin tunatarwa da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana, ta'aridan zaburarwa ne daga wurin wato cika alkawarin da muka ɗauka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Zakarahum bin ni'am, sai Allah madaukakin sarki zakarahum bin ni'ami, sai Allah madaukakin sarki ambata mana ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya mana, kuma ni'imomin ba za su kidayi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, in muka ce za mu kidaye ni'imomin da Allah ya mana, la tuhsuha, ba za su kidayu ba. Wa hiya ma fil islam, su ne abin da ke cikin musulunci, min al izzi wat tamkin, na buwaya da shugabanci, fil ardi, a ban ƙasa, wa dhihabul ahwal, da tafiyan halaye aljahiliya, wa salahi ahwalil umma, da gyaran halayyan al'umma. Qala tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Wa la tumsikuhunna dirara.
تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Wa man yaf'al zalika.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa.
تتخذوا آيات الله هزوا.
Wa dhkuru ni'matallahi alaykum.
نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة إن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Allah ce idan kuka saki mata, Fa balagna ajalahun, suka kai ajalin iddarsu. To sai Allah madaukakin sarki ce fa amsikuhunna bi ma'rufin, ko ku riƙe su da kyautatawa, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku sallame su da kyautatawa. Amma wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kar ku riƙe mata da niyyar za ku cutar da su. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar mu riƙe ayoyin Allah abin izgiri. Wa zkuru ni'matallahi alaikum, yan uwa mutuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya saukar akan mu. Wa ma anzala alaikum min kitabin min alkitabi wal hikma, da abin da Allah ya saukar mana na wannan alqur'ani, wal hikma, da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya'idukum bih. Allah da kansa yake mana wa'azi. Kun ga nan ma Allah madaukakin sarki ya tuno mana ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya mana. Al-Imam Ibn Kasir ya faɗa, ya ce ya Allah ta'ala muzakkiran ibadahul mu'minina. Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai tunasar da bayinsa mu'minai ni'matahu alaihim, ni'imar da Allah ya yi a kansu, fi shara'ihi lahum hadha ad-din, cikin shari'o'in da Allah ya shar'anta mana a wannan addini. A ayar baya Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa irsalihi ilaihim, da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ilaihim zuwa gare su, hadha ar-rasul al-karim, wannan manzo mai karamci, wa ma ukidha alaihim min al-misaq, da abin da annabi ya karbo ko ya riƙe na alƙawari, wal ahadu fi mubaya'atihi, da alƙawari wurin yi masa mubaya'a, wa munasaratihi, da taimakonsa, wa mu'azaratihi, da ƙarfafa shi, wal qiyamu bi dinihi, da kuma tsayuwa akan addinin shi, wa qabulihi minhu, da karɓa da gare shi. Qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, wa mithaqahu allazi wasaqakum bi, da kuma alƙawarin da kuka kulla ku da Allah. Ibnu Ashur ya ce wal mithaqu, wannan alƙawarin, huwal ahadu, shi ne dai alƙawarin. Wasaqahu kuwa ya ce ahada. Jamaluddin Abdurrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jawzi, wanda ya rasu hijira na da shekara 597, a cikin littafinsa Zadul Basir fi ilmi tafsir ya ce wa misaqahu alladhi wasaqakum bi. Malamai sun yi maganganu guda huɗu. Magana na farko, annahu iqraru kullu mu'minin bima amana bihi, kama qala Abdullahi bin Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce tabbatuwa ne ga dukkan mumini ga abin da ya imani da shi. Qala, ya ce lamma anzalallahu alkitab, yayin da Allah ya saukar da wannan alqur'ani, wa ba'atha ar-rasul, ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalu amanna, gaba ɗaya muka ce mun yi imani. Zakarahum misaqahu alladhi aqarru bihi ala anfusihim, sai Allah madaukakin sarki ya tunasar da su alƙawarin da kowa ya yarda da shi akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa amarahum bil wafa, ya kuma umurce su da cika alƙawari. Magana ta biyu, annahu al-misaqu allazi lahu min bani adama hina akhrajahum min dhahrihi, alƙawarin da muka ɗauko mu zuriyar Annabi Adamu gaba ɗaya lokacin da Allah madaukakin sarki ya dafi kafaɗar Annabi Adamu, wa idza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Ya ci amsa muka bayar.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Abu Salih da Ibn Abbas da Mujahid wa Ibn Zaidin suka ce wannan alƙawarin da muka ɗauko gaban Allah gaba ɗayanmu shine annahul mithaqul ladhi lahu min bani adama. Allah madaukakin sarki ya ce wa iza akhadha rabbuka min bani adam, ka ambata lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga Annabi Adamu, min zuhurihim, tun alamu zarr, duniya ba kowa, shi kadai Allah ya halitta a wannan lokacin. Allah ya dafi gadon bayan Annabi Adamu. Duk wanda za a haifa a duniya sai da muka da gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya tambaye mu alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala shahidina, muka ce tabbas Allah kai ne Ubangijinmu, mun shaida. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kar ku zo ran tashi alqiyama ku ce wannan alƙawarin da kuka ɗauka ku kun gafala. Aw taqulu, ko ku ce inna ma ashraka.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل.
Aw taqulu, ko ku ce, inna ma ashraka aba'una min qablu, ai mu mun tashi kun sami iyayenku suna yin shirka, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, kuma ku zuriya ce da ta biyo bayan su. Afatuhlikuna
بما فعل المبطلون.
Afatuhlikuna bima fa'al mubtilun, yanzu a hallaka mu da abin da mabarnata suke aiwatarwa? Eh, za a hallaka ku. Magana ta uku, annahu wafaqa alal mu'minina ala lisani nabihim, shine alƙawarin mu'minai ta harshen annabinsu alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, min al'amr bil wafa, na umarni da cika alƙawari, bima aqarru bihi min al-imani, da abin da suka tabbatar na imani. Wannan kuma magana ta Abi Talhatu ne da Abdullahi dan Abbasin. Magana ta huɗu, annahu al-mithaqu alladhi akhadha min as-sahaba ala sam'i wa ta'a, shine alƙawarin da aka karɓa a hannun sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ji da biyayya, fi bai'ati Aqaba, a bai'atu Aqaba, wa bai'atu Ridwan, da bai'atu Ridwan. Qala Abu Hayyadu Muhammad bin Yusuf bin Ali bin Hayyad, wanda ya rasu hijira na da shekara 745, ya ce wa zukuru ni'matallahi alaikum, ku ci da ni'imar da Allah ya yi akan ku, wa mithaqahu allazi wasaqakum bi, da kuma alƙawarin da kuka kulla tsakanin ku da Allah. Sai ya ce al-khitabu lil mu'minina, wannan maganar ana yin ta da wa? Da mu'minai ne. Yace wa ni'matu huna al-islam, wa ni'imar kuma da Allah yake magana ita ce ta musulunci, da abin da suka samu kansu ciki na haɗin kai. Wal misaq huwa ma akhadahu ar-rasul alaihim, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa a kansu fi bai'at Aqaba, a bai'at Aqaba, alƙawarin da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa manzon Allah ya dawo Madina kawai, abin da ake masa a Makka ya isa. Wa bai'at Ridwan wa kullu mawatin, da bai'at Ridwan. A Aqaba ta farko mun san abin da ya faru. Waɗanda suka musulunta a wannan lokaci gaba ɗaya ba su fi mutum 13 ba, a wani ƙaunin mutum 17. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Mus'ab bin Umair, Annabi ya aike shi ya je ya karantar da waɗannan waɗanda suka musulunta su 13 ko su 17. Ya tura shi ya karantar da su a cikin birnin Madina kafin Annabi ya hijira zuwa Madina. Ko da shekara za ta zagayo, Mus'ab bin Umair ya dawo da sama da mutum 100 waɗanda suka musulunta a bayan shi. Aka turo nuqaba, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a Aqabatu Saniya kenan. A nan ne suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baro Makka ya dawo Madina. Lokacin su sun yi wa Annabi alƙawari, sun ba da jininsu, sun ba da dukiyarsu, ya zo ya tallata addini, su ga wanda zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakewa. To shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin sharrin da aka kulla manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na mitin din da aka yi a Darun Nadwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليقتلوك ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوا.
Liyuthbituka. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah.
ويمكرون ويمكر الله.
Wallahu.
والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka kulla makirci akan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu gaba da shawara a kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu gaba da shawara a kori manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan sun gama, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ta kulla makircin su, Allah na mai da makirci akan su, wallahu khairul makirin. To akwai sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an kammala yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an juyo za a tafi, sai Annabi ya juyo ya ce mayya atini bi khabar Sa'id bin Rabi'a al-Ansari, wa zai je ya zo min da labarin Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari? Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, faƙala ana ya Rasulallah, ya ce gani nan ni ya ma'aikin Allah, zan zo maka da labarinsa. Fa dhahaba ar-rajulu yatufu bayna al-qatla, wannan mutum ya ta kai komo cikin gawawwaki a yaƙin Uhudu. Sa'ad bin Rabi'a lokacin ajalin shi bai zo ba, bai mutu ba, ya ga wannan mutumin ya shiga ya fita, ya ce ma sha'anuka, kai lafiya kake ta kai komo a nan wurin? Faƙala, sai ya ce da shi Ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li'atihi bi khabarika. Yace annabi ne ya aiko ni in zo masa da labarinka. Yace ni ɗin nan, ya ce annabi ne ya turo ni in zo da labarinka. Sai ce to na fahimci kai mutumin Madina ne, idan ka je ka gaisar min da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace ka ganni nan inda nake, ce ba zan iya tashi ba. Yace ba zan iya tashi ba, amma ina baka labari in ka je ka gaida min da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsakanin harbi da mashi da kibiya an mun sama da wuri 11. Yace ajali kawai nake jira, kuma na fahimci kai mutumin Madina ne, amma ga sako na zuwa ga mutanen Madina, ka je ka gaya musu, fa akhbir qaumaka, ka ba mutanenka labari cewa li'annaka ansariyun, kai mutumin Madina ne, annahu la uzra lahum inda Allah yawm al-qiyama. Mutanen Madina ba su da wani uzuri a wurin Allah ranar tashin alkiyama. In qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wahidun minhum hayy. In dai aka kashe manzon Allah aka samu mutum ɗaya yana da rai a Madina, ya ce to ba su da uzuri a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kun ji masu ba da jinin su dan Allah. Yace sharadi ɗaya ne, a ce an zo kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya kowa ya mutu, amma inda aka samu mutum ɗaya annabi ya riga shi mutuwa, to ya tabbata ya bani a lahira. Ka ji saƙonsa da ya ce a zo a gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a baiwa a lokacin da aka yi bai'atul ridwanu. Shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, an zo an gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an kashe sayyidina Usmanu. Annabi ya ce wa sahabbai, wa zai mun mubaya'a? Sai da aka samu sahabbai sama da mutum 500,000 suka goyi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa mubaya'a, har Allah ya yabe su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara.
المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Fa anzalallahu
أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah ya yi yarda ga mu'minai, wasu mu'minan sahabban annabi Muhammad, idh yubayi'unaka tahta shajara, lokacin da suka yi maka mubaya'a a bai'atar ruwana a ƙarƙashin bishiya, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, imaninsu na gaskiya ne, ba na yaudara ba ne, ba na 419 ba ne. Fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar musu da natsuwa, wa asabahum fathan qariba. Allah ya ƙara maimaitawa, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah.
Malam ce lokaci ya.
A wallahi suka biyo wannan aya.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle wadanda suka yi maka mubaya'a ya Rasulullah, inna ma yubayi'una Allah, to ba kai suka yi mubaya'a ba, wa suka yi mubaya'a? Allah. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na saman hannayensu. Haka Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wal misaqu, shi ko wannan alƙawari, al ma'khudhu alaihim hina baya'ahum ala sam'i wa ta'a, lokacin da suka yi masa mubaya akan ji da biyayya, fi hali usrin wa yusrin, a halin tsanani da sauƙi. Wakila aka ce almisaqu ad-dalail allati nasabaha li'ayunihim, dalilai ne wanda aka danganta su a idanunsu, wa rakabaha fi uqulihim, aka tabbatar da su a hankulansu, wal mu'jizatu allati azharaha fi ayyamin hatta sami'u wa ata'u, da mu'jizozin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyanar musu a cikin kwanaki har sai da suka jimma kunnansu kuma suka yi biyayya. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa zkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu allazi wasaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na, lokacin da kuka ce mun ji kuma mun yi da'a, to wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, fi mithaqihi, a cikin alƙawarin Allah da muka ɗauka, an tanquduhu, kar mu warware wa Allah alƙawarinsa. Inna Allah, lalle shi Allah, alimun bi zati sudur, Allah shine masani da abubuwan da ke cikin kiraza. Inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A kuma ƙara gode Allah da ya kawo yau, wato dare 8 ko yin 8 na Ramadana. Muna addu'a Allah ya karɓa mana wato muna azumi.
Kuma malam tafsirin da yake mana ba, Allah ya ba shi ladan shi da shi da Aran Mama Hassan. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke na wannan tafsiri mai albarka insha Allah ta'ala. Ina ga jiya akwai tambaya amma kaman an manta ba a zo da su ba. Yau da sai dai addu'a insha Allah ta'ala. Na'am. Malam, cikin masu addu'a akwai shugaban kwamitin wa'azin matasa.
Na'am.
Iyalin shi ba lafiya, wata ma kwana a yau ba yau ma.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya sa kafara.
Wanda mahaifiyar shi ta rasu.
Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Akarmakallahu, kafin addu'a, akwai wani bawan Allah, akarmakallahu, wanda su shugabanni sun sani, wanda ya bugo min waya yana Malaysia, wato Malam Bana Foli. Bana ba? To saboda haka shi ne ya bugo waya, wato shi wannan bawan Allah, akarmakallahu, kusan kamar shekaru 7 da suka wuce, duk malamin da aka turo shi a garin nan da shi yake ɗauko shi da motar shi, kuma ba zuba masa mai ake ba, shi zai zuba motar shi ya ɗauko malami ya kawo shi kuma ya koma.
Allah ya saka masa da
Yana ainihin Malaysia yana karatu, ya buƙaci a sanya shi ainihin a Muna sanya shi a cikin addu'a.
Allah ya biya mai bukatunsa. To madalla.
To kamar yadda shi wannan na yanzu ma yake yi, yadda kaga na yanzu wannan yake yi, to wancan ma kusan shekaru 7 duk malamin da aka turo haka.
shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa wa karatunsa albarka.
Eh, duk akwai a ciki an rubuta.
صلوا على النبي الكريم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به أحد منا. Akwai wani bawan Allah ɗazu da ya kira ni, ya ce ya ɗauki nauyin karatun Alaramma complete Quran. Ko nawa ne za a kashe, ya ce ya ɗauki nauyi. Alaramma zai zo ya yi ƙira'a na Alƙur'ani izifi 60, zai ɗauki nauyin buga wannan kaset insha Allah. Sunansa Alhaji Abdulrahman Hamza, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Akwai wasu bayin Allah abokan aiki waɗanda da lokacin da suke da rayuwa da su ake aikin wannan ƙungiya. Akwai shugaba Alhaji Muhammad Kolo, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna. Akwai Malam Adam Damaturu dan agaji, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna. Akwai shahidanmu, 'yan agajinmu da suka mutu a filin Idi, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Akwai Alhaji Jibo, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai Baba Haruna Mai Dara, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Mai Dara.
Akwai Sheikh Araf, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai shugaba Biriri, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Ƙwarai da gaske.
Akwai Abba Sani.
Abba Sani.
Abba Sani ko?
Agaji.
Dan agaji, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Alhaji Muhammadu Dikko, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Alhaji Muhammadu Gombe.
Sarki.
Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai Alhaji Muhammadu Madaki, shi ma Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kwamitin tafsiri, Allah ya tsawaita rayuwarku, Allah ya tsawaita rayuwarku. Shugaban ƙungiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Waɗannan ibadun Rahman, dattawanmu, iyayenmu, malamanmu, duka Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Kowa yana da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa. Kowa yana da damuwar da ta dame shi, Allah ya yaye mana. Allah ya hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Allah ya hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Allah ya hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Akwai bayin Allah da ake ta kashe su a jihar Zamfara. Ya Allah, ya Allah, ku ce amin.
Amin.
Ya Allah, masu kashe bayin Allah ba su ji ba, ba su gani ba a watan Ramadana, da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, da waɗanda suka san ana kashewa suka ƙi faɗi, da waɗanda suke iyayen gida ga masu kisan nan, Allah ka hallaka su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka hallaka su. Duk inda suke taro, Allah ka aika girgizan ƙasa, Allah ka shafa tarihinsu a duniya. Ubangiji, waɗannan 'yan ta'adda mun roƙa musu shiriya, mun roƙa musu shiriya. Ya Allah, ka aika musu cutar da ba ta da magani. Ya Allah, ka haɗa su rigima a tsakanin junansu. Allah ka sa su ci gaba da kashe junansu. Ya Allah, muna tawassuli da azumi takwas da muka yi a watan Ramadana.
Muna tawassuli da tafsirin Alqur'ani da bayin Allah suke. Allah, muna tawassuli da karatun Alqur'ani da bayin Allah suke yi. Allah, muna tawassuli da qiyamul laili da bayinka suke yi. Ya Allah, duk wanda ke da hannu wurin ta'addancin nan da ake a arewacin Najeriya, Allah ka hallaka shi. Ya Allah, dukiyar da yake samu, Allah ka sa ta ƙare a asibiti. Allah ka mai da 'ya'yan shi 'yan iska. Ubangiji, ka mai da 'ya'yan shi 'yan iska. Idan suna tafiya a jirgin sama, Allah ka sa su yi hatsari su yi fita, ya Allah. Ya Allah, idan suna tafiya a ƙasa, Allah ka sa motar su ta karo da tirela. Ya Allah, idan suna sha'awar kifi, Allah ka sa ƙaya ta makure su. Ya Allah, duk wanda yake da hannu cikin kashe bayin Allah, ba su ji ba, ba su gani ba, a cikin watan Ramadana, Allah ka haranta musu natsuwa da jin daɗi. Ya Allah, duk masu ɗaukar nauyin su, Allah ka hallaka su, Allah ka firgita su, Allah ka sa su haukace su yi wanka da koko, Allah ka sa su haukace su yi wanka da koko. Ubangiji, ka haɗa su rigima a tsakanin junansu. Allah, duk wata cuta da ba ta da magani, Allah ka loda musu, Allah ka makantar da su, Allah ka kurumtar da su, Allah ka kuturtar da su. Ya Allah, duk wata nakasa ma zahara minha wa ma batana, Allah ka sada su da ita. Ya Allah, muna roƙonka, duk waɗanda ake haɗa baki da su ake kullawa Najeriya sharri, ake kullawa arewacin Najeriya sharri, suna da yanda za su yi ba su yi ba, Allah ka anshe ƙarfinka a hannunsu. Ya Allah, dukiyar da suke samu, Allah ka tura gobara ta lashe ta. Ya Allah, muna roƙonka ka haɗa su rigima da EFCC. Allah ka cire musu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwa. Ya Allah, duk wanda jagorancinsa zai zame mana alkhairi a Najeriya, Allah ka bashi. Duk wanda jagorancin shi zai zame mana masifa, shi ma Allah ka kashe shi. Wanda bai ce amin ba, Allah ka haɗa hadda shi. Ya Allah, duk wani jami'in tsaro da ake haɗa baki da shi ake kashe bayin Allah, Allah ka kashe shi. Ya Allah, duk wani jami'in gwamnati da ake haɗa baki da shi ake zubar da jinane a Najeriya, Allah ka hallaka shi. Allah ka sa masa baƙin jini. Allah ka aika macizai wurin baccinsa, inda suke taro Allah ka aika girgizan ƙasa. Allah ka shafa tarihinsu. Waɗannan bayin Allah da ake kashewa, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka yi mutanen jihar Zamfara mafita. Allah ka yi mutanen Kebbi mafita. Allah ka yi mutanen Kwara mafita. Ya Allah, duk inda ake zub da jinanan bayin Allah, Allah ka yi wa al'ummar wurin mafita. Mu kuma nan da Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ƙara mana. Allah ka zaunar da jihar Yobe lafiya, ka zaunar da makwabtanku jihar Borno lafiya. Ya Allah, ka zaunar da wace jiha ce ta nan?
Adamawa.
Adamawa, Allah ya zaunar da ita lafiya. Ya Allah, ka zaunar da arewacin Najeriya lafiya. Mu ma jihar mu ta Kaduna, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, duk abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abin da yafi ƙarfin mu, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, abin da yafi ƙarfin mu, Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, abin da yafi ƙarfin mu, Allah ka yi mana maganin sa. Fa inna la hawla lana wa la quwwata illa ilayk. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfirata ya rabbal alamin. Allahumma hadina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. Ya Allah, muna roƙonka, wannan gari na Damaturu, Allah ka tsare shi. Mutanen Damaturu, Allah ya tsare ku. Mu ma baƙin Damaturu, Allah ya tsare mu. Yadda muka shigo lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu koma ga iyalanmu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.